Sallallahu alaihi karim. Mai girma shugaban majalisar malamai na jihar Kano, sakataren samu, masu girma shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Rogo, sakataren sa, masu girma manyan malamai a ƙaramar hukumar Rogo, idan muka sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Tare da ni akwai ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwandu ta jihar Kebbi. Ya kawo min ziyara, na ce ya shigo shi ma ya kai zaman da shi. Kuma wannan majalisa taku tana da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, saboda ita ce fitilar al'umma. Shi yasa duk inda muka haɗu da ƙungiya ko al'umma irin taku, a ba ma sake da ita ko ba ma wasa da ita, saboda mun san muhimmancinta, mun san darajarta, mun san amfaninta. Kuma ina yawan faɗa, mu a gabanta muka taso. Shi yasa ya zama mana wajibi duk inda muka ganta mu mutunta ta. Dan yanzu haka muna da taro a Kaduna, amma na haƙura ban tafi ba saboda an ce kuna nan, duk da yake dai ba a sanar da ni za ku zo ba. Banda shi protocol ya yi gaggawa ma ya gaya min da daga majalisa wucewa zan yi. So ko dan gaban za a zo a rinƙa sanarwa saboda irin wannan, kada a zo a tarar ba a nan, ko kuma a zo ana ciki a ce an tafi a ji babu daɗi. Kuma gaskiya ku ba al'ummar da za a yi wasa da ku ba ne ko a yi sarki da ku. Ina ba da haƙuri na rashin shigowa a kan lokaci. Kuma kamar yadda kuka sani, duka ƙasan ma ba wai Kano ba ko Rogo ko waye, albarkacin wannan abubuwan guda biyu ake ci. Na farko Annabi Muhammadu, Na biyu Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duka albarkacin su muke ci. Ku kuma Ƙur'anin Allah ya ba ku a kanku. Ba ƙaramin ni'ima bace mutum ya haddace Alƙur'ani. Ko tatsuniya ce a shin yau ta kai yawan Ƙur'ani ka haddace ta kayi aiki, wani tana zancen Allah wanda yake shekara 1400 a haka yake bai canza ba, kuma da kanan duk shekarun za a ga wani canza ba. Kuma duk wani abu za a yi a duniya, shi Alƙur'ani daidai yake da wannan abu. Duk wani zamani, ba zamanin da zai zo ya canja Alƙur'ani ba daidai yake da wannan zamanin ba. To a ce mutum Allah ya wuce ni'imar samun wannan abu a kansa, to ko ba a ce ba ko ba ka san wannan mutum ba ƙaramin mutum ba ne, Allah ya masa wata baiwa ta musamman. Muna addu'a Allah ya riƙa muku wannan ni'ima ta ku. Wannan kujera kuma da muke kai Allah ya ba mu, an same ta da taimakon addu'o'inku sauran 'yan uwa. To muna roƙon a ci gaba da taya mu da wannan addu'a domin ma da Allah ya ba mu ya ci gaba da kare mana ita. Sannan kowa ya sani jagoran tafiyar mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi da abin da yake tunani sama da al'umma mai ƙaramin ƙarfi. Kullum rigimarsa akan al'umma ne ya su ci gaba. Shi ma na buƙatar addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara ba shi kariya, ya ƙara taimakonsa, ya ƙara haska masa gabansa domin samun nasarori masu yawa. Ita kanta gwamnatin jihar Kano tana buƙatar addu'a, kamar yadda mai girma gwamna ya zo ya fara aikace-aikace na alkhairi iri-iri. Ina buƙatar addu'a Allah ya tabbatar da shi akan waɗannan abubuwa. Dukkan wani mutum da yake son ya sarayar da wannan ni'imar ta da Allah ya wa al'ummar Kano, ko wane ne shi, idan ya fi ƙarfin mu bai fi ƙarfin Allah ba, to Allah ya mana maganinsa. Ba mu da abin da ya fi wannan garin, shine garinmu, shine gurin zaman mu. Dole mu mishi kyakkyawan zato, mishi fatan alkhairi. Saboda haka ita kanta gwamnatin tana buƙatar addu'ar ku domin samun ɗorar zaman lafiya, ci gaba da shi kanshi mai girma gwamna, Allah ya ba shi lafiya, kariya da juriya domin ganin cewa ya cimma abubuwansa. Sai kuma majalisar dokokin jihar Kano gaba ɗayan majalisa ita kanta, ita ma tana buƙatar addu'a ku domin ganin cewa ta zauna lafiya, an yi dukkan wasu abubuwa za su kawo jihar Kano ci gaba. Dukkan wani abu zai kawo jihar Kano matsala an kauce masa. To ana buƙatar addu'a ƙwarai da gaske, domin nan shine gurin da ake duk wata doka ana ake ƙullata.
Haka wacce ake so a warware a nan ake warware ta. Kuma mu 40 ne, kowa in ya tashi ba a kan kansa yake magana ba, a madadin al'ummar da suka zaɓe su. Kuma kowa da kuka gani a ciki ya shigo da ƙuri'a sama da 10,000 wanda suka hau layi suka zaɓe je ka wakilce mu. Kuma ba wanda ke wakilce ƙasa da mutum 50,000. Tunda daga zarar ka ci zaɓe, kowa naka ne, da yaro da babba da sauransu. To kun ga hular da ake ana magana ne a madadin al'umma. To ana buƙatar addu'a ƙwarai da gaske domin ganin cewa an samu zaman lafiya, natsuwa da ci gaba da kariyar Ubangiji da kuma sa hannun Ubangiji a cikin shirin domin a samu nasara ɗaurariya. Ina gode muku ƙwarai da gaske. Ina addu'a da ku lafiya. Allah ya mai da gidajen ku lafiya. Na gode, Allah ya saka alkhairi.